بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله وبارك على من بئس رحمة للعالمين، نبينا محمد الفاتح الخاتم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. ‘Yan uwa masu jinmu da sauraronmu a koda yaushe, muna sallama irin ta addinin Musulunci, ita ce assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Muna godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala da ya ba mu dama domin dawowa mu ci gaba da wayarwar da kai wa al'umman manzon Allah sallallahu alaihi wasallam dangane da wasu abubuwa da suke nasabtawa, suke batar da al'umman manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, suke juyar da maganganun bayin Allah zuwa ga su ra'ayin da suke ganin shine daidai. Wanda alhamdulillah kowa ya sani cewa duk batijjani na Allah mutum ne mai tsananin biyayya ga Annabi sallallahu alaihi wasallama a zahirinsa da kuma batininsa, bai zamto a kastar wannan abu ba. To amma Allah ne ya kama wani zamani wanda kai kake da iko, kai ka faɗi magana, ko kuma malaminka shine ya faɗi magana, kai kake da iko da Allah ka je gaban wannan malamin naka ya gaya maka ma'anar abin da yake nufi, ka zo ka yi tahalilin maganar abin da malamin nan naka yake nufi, amma saboda tsabar taurin kai da son zuciya irin na wasu al'umma, sai su ɗauka su ce sam ba su yarda ba, ba haka ake nufi ba. Su so suke a fahimci su yanda suka fahimta, ba yanda kai ka fahimta daga gurin malamanka ba. A'a, su yanda su suka fahimta, ba kai yanda ka fahimta la'alla ka je ka karanta a gaban malaminka ba. To kaga wannan shine hakikanin zalunci, kuma wannan ba daidai ba ne. Maganar da zan yi tsokaci akan maganar Maulana Prof, wanda Maulana Prof Ibrahim Ahmad Makari, Allah ya kara masa lafiya, yayi wata magana, ya ce daga cikin mutane ko kuma ƴan uwansa din yayansa ma, ya ce a cikin yayanninsa ko yayanni ne na uwa ɗaya uba ɗaya, ko kuma a'a yayanni ne dai, gashi nan dai ya faɗa da bakinsa cewar an turo masa da wani abu cewa ga abin da Shehu Ibrahim ya faɗa a cikin littafin, wato tafsirin Firiya da Tafsir. Sai yake cewa yake neman ƙarin sani ya haka abin kuma haka kaza kaza kaza. Sai Maulana Prof Ibrahim Ahmad Makari ya bashi amsa da cewa ai ba wai mahaifi wanda ya durƙusa ya haife shi shine ake nufi ba, a'a, abin da ake nufi shine uba na ruhi. Uba na ruhi. Yayi bayani sosai wanda a dukkanin ma'abocin ilimi da kuma hankali, to ni a gani na zai fahimci wannan maganar cewar wato ita ce magana ta ilimi da Maulana Prof Ibrahim Ahmad Makari. To amma da yake wasu mutanen ba sa tsoron Allah, sai suka ɗauko maganar, sai suka juye nufin, suka kawo son ra'ayinsu, suka faɗa, suka ce lallai lallai shi Maulana Prof Ibrahim Ahmad Makari yake nufi. To kaga wannan shine ainihin zalunci. Maulana Prof Ibrahim Ahmad Makari ɗan ɗarikar Tijjaniya ne kuma ɗan Faiza Shehu ne radiyallahu ta'ala anhu. To shi yake da haƙƙi na yayi tahalilin magana Shehu Ibrahim, ba kai ba munkiri makiyansa. To amma abin da ya ban mamaki, sai suka ɗauki magana suka juyar da ita a gefe, suka ƙago sharri da ƙage, suka faɗa suka ce Shehu Ibrahim ne ya faɗa, tare da wallahi tallahi idan da za ka ba su wato mukullin wuta da aljanna ka ce su nuna wannan lafazin da suka jefa Annabi da ita, na rantsi da Allah babu wani basalafi a ƙasan nan da ya isa nuna wannan lafazin, babu shi. Sun so cin mutuncin Annabi ne, shi yasa suka ƙirƙiri wannan maganar domin me? Domin su gaya wa manzon Allah. Shine kawai magana, ba wai sun faɗe ta ba ne ba da a'a, sun ƙirƙiri wannan maganar ne domin cin mutuncin ma'aiki alaihi salatu wassalam. Shine kamar maganar da na ji wani malami daga cikin malaman Izala, ana ce masa Profesa Mansur, duk da ya ce wai ya ɗaurewa, ya ce wai shi bai ma san da maganar ba sai da ya ji Baffa Hotoro ya faɗa. Kaji Sai da ya ji Baffa Hotoro ya faɗa sannan ya san da maganar cewar wai Shehu Ibrahim radiyallahu anhu maganar da ya faɗa a cikin Firiya da tafsiri cewar Annabi Isa alaihi salatu, wato manzon Allah sallama shine baban Annabi Isa, misali mahaifinsa ne. Amma sai Profesa Ibrahim Ahmad Maqari ya ce a'a, ba ubuwa ta na haife ka ba, a'a, ubuwa ta ruhi. Kuma ba ma Annabi Isa ba, ai duka halittar Allah Annabi ubansu ne. Idan Shehu Ibrahim ya ce Annabi Muhammad sallama shine abu hakikatan, cewa babansa na hakika shine Annabi Muhammad, duk halittar Allah daga ina ta fita? Daga Annabi ta fita. Hadisin Jabir ibn Abdullah, kowa ya samu ya fita ne daga ina? Daga gurin manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam. To dan haka meye kuskuren magana Shehu Ibrahim? Dan Shehu Ibrahim radiyallahu ta'ala anhu ya ce baban Annabi Isa na hakika shine Annabi Muhammad, me kuskure? Sannan na biyu, Shehu Ibrahim fa abin da yasa ya faɗi wannan maganar cewar manzon Allah sallallahu alaihi shine ba, hadisi fa ya inganta cewar da akwai mataye ba ma guda ɗaya ba waɗanda Annabi zai aure su a cikin aljanna. Daga cikin matan da manzon Allah sallallahu alaihi zai aura a cikin aljanna da akwai Sayyidatina Maryam, matarsa ce fa a aljanna. To menene dan Shehu Ibrahim ya ce babansa ne? A'a, to yanzu wanda ya auri mahaifiyarka ba babanka ba ne? Wanda ya auri mahaifiyarka ko a nan duniya ko a lahira ba babanka ba ne? Shehu Ibrahim da ya faɗi maganar ba su ɗauko maganar Shehu Ibrahim ta farko ba, ba su ɗauko mai Shehu Ibrahim ya faɗa a ƙarshe ba, kawai iya jumlar suka kawo ta kawai sai muka ta musu daɗi. Me dalili? Saboda suna so su ɓata maulan Shehu Ibrahim, shine kawai magana. Suna so su zage shi, su ci mutuncinsa, su ce ga abin da ya faɗa akan janabin Annabi, wanda babu dalili babu hujja, kawai magana ce ta molanka da dakikanta da jahilci, wanda dukkanin ma'abuta ilimi wallahi sai dai muku dariya, amma ya san ba ku ta san ma gaskiya wajen da'awar ku ba. Shehu Ibrahim dan ya ce baban manzon Allah baban Annabi Isa ne, me laifinsa? Ai hadisi ya inganta, hadisi ya zo cewa Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama mijin Sayyida Maryam ne a cikin aljanna. To me idan ya ce kuma babansa ne? Sai Shehu Ibrahim ya ce a al'ada shi ɗa akan same shi ne bayan an yi aure, amma shi wannan ɗan an same shi ne kafin a yi aure. Wannan lafazin sai suka ɗauka suka jefa, suka ce Shehu Ibrahim ya jefa Annabi da wata mummunar kalma wanda iyazu billahi a ba zan iya furta wannan maganar in ce ga ta mujarradin ta yadda suka faɗa ba. Saboda me? Saboda tsabar yadda shi Ibrahim, amma saboda jahilci da dakikanta irin ta bawabi, shi komai sai ya nuna shi jaki ne, bai san abin da yake ba. Wai sai suka ɗauki wannan kalmar suka jefa Annabi da ita, suka ce wai Shehu Ibrahim radiyallahu ta'ala anhu wai ya gaya Annabi wannan kalmar tare da babu lafazin. Ai mijin mahaifiyarka ai babanka ne, sai an ce babanka ne. Wai sai suka ɗauko wannan abin da yake ɓata min rai, wai ka zo ka ɗauki wannan kalmar wai ka juyar da ita. Har Baffa yana cewa Shehu Ibrahim ya yi wa Annabi zagin da duk Qurayshawa babu wanda yi wa Annabi irin wannan. Sun ce masa sahiru, sun ce masa majnun, sun ce masa kaza, sun ce masa kaza, kalmomi da yawa munana sun gaya Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Sai yake cewa amma Shehu Ibrahim ya gaya Annabi mummunar kalmar da duk Qurayshu babu wanda ya gaya Annabi irin ta. Wai mecece wannan kalmar? Sai ka wannan maganar cewa Shehu Ibrahim ya ce an haifi Annabi Isa kafin a yi aure. Imana auren sai da Maryam ai ba ta yi aure a duniya ba, amma a ina za ta yi auren? Za ta yi auren ne a aljanna. To waye mijin? Annabi Muhammadu. To me idan an ce kuma babansa manzon Allah ne? Me kuskuren wannan magana? Me kuskuren wannan magana? Ku fito mana da kuskuren wannan magana. Kuma bari ku ji mu gaya muku irin waɗannan maganganun na ahlul tasawuf, guri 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 malaman ku suka ja muku kunne, ku daina fassara maganganun ahlul tasawuf a bisa zahirin lafazi akan abin da ya zo. Ya zo a cikin littattafan ku da yawa gurare, ka koma cikin Madarijus Salikin a mujalladi na 1 ya kawo irin wannan magana cewar Ibn al-Qayyim yana muku gargaɗi akan ku kiyayi shiga magana ahlul tasawuf.
A mujalladi na biyu ya ƙare muku magana akan shiga magana alut tasawuf. Ko ba ku fahimci maganar su ba, kuna ɗauko maganganun su kuna fassara su bisa ra'ayinku kawai, saboda ba kwa son su, saboda ba kwa son su, saboda ba kwa ƙaunar su. To kun ga wannan abubuwan suna daga cikin abubuwa waɗanda suka rikita al'ummar Annabi a yanzu. Ni da nake da magana, ni nake da haƙƙi na fassara ma'anan magana ta, ba kai da kake makina kai ne kake da haƙƙi ka fassara mun magana ta ba. Shehu Ibrahim da ya faɗi maganar nan da akwai ɗalibansa. Ka taɓa zuwa gurin malamai, malaman su ka tambaye su me Shehu Ibrahim yake nufi? Kawai ka yi dikake, kawai ka je ka ɗauko, kawai ka zo ka fassara magana, kai kana ganin wai ka isa ko ka zama wani malami ko ka wani muhakkiki ko mudakkiki a cikin ilimi. Cewa za ka iya, kana da ‘yancin da za ka fassara wannan maganar a bisa ra'ayinka kai. To magana ta gaskiya, muna gaya wa salafawa, mu muke da haƙƙin mai magana akan maganganun shehunanmu, ba su ne suke da haƙƙi su yi mana magana akan maganganun shehunanmu. Wannan shine magana ta gaskiya. Sannan magana ta biyu, maganar cewar shiga maganar sufanci, kai baƙe-baƙe a cikinta kana fassara ta bisa ra'ayinka, waye baka dama? Ibn al-Qayyim a cikin wannan littafin, jama'a gashi wannan littafin da kuka gana, gashi wannan littafin mai suna Madarijus Salikin baina manazili iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, gashi a cikin mujalladi na biyu. A wannan littafin a mujalladi na biyu, me Ibn al-Qayyim yake faɗa muku? Yana gargaɗa ku akan shiga maganar sufai. Me yake cewa? Yace fa iyyaka summa iyyaka. Haka Ibn al-Qayyim yake faɗa. Yace yana gargadar ka, yana gargadar ka akan maganar sufai. Ƙarshe sai ya zo bayan ya gama duk bayani ya kawo maganganun sufayen me suka faɗa, sai ya ce wal arifuna min al-qawmi. Yace kaga arifai daga sufaye, sai ya ce adlaqu hadhihi al-alfas, suna sakin waɗannan lafuzza wa nahwiha da makamanciyar irin waɗannan lafuzza. In ji Ibn al-Qayyim shafi na 300 daidai a cikin juzu'i na biyu a cikin wannan littafin na Madarijus Salikin, cewa sufaye arifai daga cikin sufaye suna sakin irin waɗannan lafuzza da makamanciyan irin waɗannan lafuzza, suna sakin su. Wa aradu biha ma'anin sahiha fi anfusiha, amma su bayan suna nufin ma'ana ingantacciya a cikin magana, suna nufin ingantacciyar lafazi da ma'ana ingantacciya suke nufi a maganarsu. Don haka sai ya ce faghalata al-ghalibuna fi fahmi ma aradu. Ibn al-Qayyim sai ya ce dubugaggu su ne al-ghalibuna, batattu masu kuskure, dubugaggu 'yan tasha su ne al-ghalibuna. Don haka sai suka yi kuskure suka bata cikin fahimtar abin da sufaye suke nufi. Ku ji lafazin Ibn al-Qayyim, ya ce fagalat al-arifuna fi fahmi ma aradu. Dan haka sai su waɗannan dubugaggun, ya ce dubugaggu, ya ce sai suka yi kuskure cikin fahimtar abin da sufaye suke nufi. Wa nasabuhum ila ilhadihim wa kufrihim, suka nasabta su zuwa ga kafircin su da ilhadin su, suka ce ai mulhidai ne, suka ce kafirai ne. Me yasa? Saboda ba su fahimci maganar ba, saboda su dubugaggu ne. Wata kazu kalimatim almutashabiha tursal lahum wa junna, suka riki waɗannan kalaman na sufaye da waɗannan lafizan na sufaye ta zamto musu wata hular kariya da kuma wato da kuma garkuwa, domin su me su ringa yin farmaki akan sufaye. In ji Ibn al-Qayyim gashi a cikin Madarijus Salikin, juz'i na biyu a shafi na 300. Ibn al-Qayyim da bakinsa a cikin wannan littafin yake maganar cewa waɗanda suke inkarin maganganun sufaye ɗaukakku ne. Shine yake cewa faghalata al-ghalibuna fi fahmi ma aradu. Su waye al-ghalibuna? Dubgaggu makakku batattu su ne al-ghalibun. To don haka sai suka yi kuskure, suka yi batan fahimta cikin abin da sufi yake nufi, sai su ce ga abin da yake nufi, sai su munana masa zato. To Shehu Ibrahim ya faɗi wannan magana. Kai ba kai kake da haƙƙin ka fito ka ce Shehu Ibrahim yana nufin kaza ba. A'a, ɗaliban Shehu Ibrahim su ne suke da iko su fito su ce ga abin da shehin su yake nufi, ba kai abin da kace kana nufi. To don haka Zahabi, Ibn al-Qayyim ya yi muku togaciya akan cewar shiga maganganun sufaye, ya ce ya gargaɗe ku kar ku ringa shiga maganganun sufaye, saboda me? Su sufaye suna nufin ma'ani sahiha, ma'ana ingantacciya a maganar tasu, ga abin da suke nufi, amma kai sai ka juya maganar. Dan shi alghalibu ne yake kiran masu mummunar fahimta maganar sufaye, ma'ana batattu makakku, su ne ɗabgaggu. To abin da yake ɗaukan ku kenan ku agunku da ku malaman naku da kuke ɗauko littattafan sufaye kuke musu mummunar fahimta, a gun Ibn al-Qayyim gaba ɗayan ku batattu ne, makakku ne. To ya ilahal alamina, yaya lamari zai kasance ga haka? Ga malamin ku yana muku gargaɗi ku daina shiga maganganun sufai, kuna shiga domin me? Saboda ku ɓata maganganun su da ibararsu da abun da suke nufi, ku nuna cewa ma kafirai ne. Dan ga shafi ya ce wa nasabuhum ila ilhadihim wa kufrihim, ya ce suna nasabta su zuwa ga ilhadi da kafirci, kamar yadda su Bafa Hotoro suke ce mana mu kafirai ne. To gashi Ibn al-Qayyim ya ce duk mai fahimtar maganar sufaye a bisa zahirin lafazinta, to wannan mutumin batacce ne. Sannan na daɗe ina faɗa musu da akwai wata ka'ida wacce Ibn al-Qayyim ya kawo a wannan littafin. Wannan littafin da kuke gani, littafin nan na Ibn al-Qayyim mai suna Ilamul Muwaqqi'ina an Rabbil Alamin. Ibn al-Qayyim yayi bayani akan wata ka'ida da malamai suke amfani da ita, al-ibratu bi iradati al-mutakallimi la bi lafazi. Shine ka lura da me mutum yake nufi, ba wai me ya faɗa ba. Me yake nufi? A an ce Shehu Ibrahim ya ce kaza, ya ce kaza, ya ce kaza, to me yake nufi? Shine abin da yake mafi wannan ka'ida ce ga nan Malam Ibn Qayyim ya kawo a cikin littafin nan. Wannan littafin da kuka na daga muku, Ilamul Muwaqqi'ina, yana tabbatar da cewa illa ne mafi sharrin illa ka ringa munana lafazi ga maganganun sufai tunda baka san su ba. Ibn Taymiyyah ma ya muku wannan magana. Mun faɗa da safe, mun faɗa da rana, mun faɗa da daddare, amma da yake daƙiƙai ne har yanzu ba ku haddace ba. Mu sani ba ko sai an rubuta a allo, saboda na fahimci karatun allo ya fi tafiya, ya fi tafiya. Wannan kenan. Sannan maganar cewa an taɓa janabin annabi, wai ba wahabi ne zai ce an taɓa manzan Allah. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ba wahabi shine zai ce wani yana taɓa annabi. Na rantsi da Allah, waɗannan mutanen babu mutanen da suka raina annabi irinsu, babu. Yanzu idan da za mu fito muku da magana ɗaya a cikin littafansu, wallahi sai kun, wallahi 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 kan mutane da yawa sai ya tashi wallahi. Ubangidanku fa Ibn Abdulwahab yana nan a rubuce a littattafan shine ya daga sandar sai ya ce asaya hazihi khairun min Muhammadi fa innaha tanfa'u wa Muhammadu la yanfa'u. Malamin ku ne fa faɗi wannan magana. Ku fito ku mana bayanin ta. In dai ku ƴan halal ne cikin uwarku da ubanku salafawan Najeriya, in ku ba munafikan Allah ta'ala ba ne, ku fito ku gaya mana wannan maganar ta cewa sandarsa ya ɗaga asaya hazihi, ya ce wannan sandar tawa ta fi annabi. Haka ya faɗa, ya kira sunan manzon Allah, ya ce fa inna tanfa'u wa Muhammadu la yanfa'u. Ya ce domin ita tana da amfani, shi ko Muhammadu la yanfa'u. Haka ya kira manzon Allah. Ka fito da wannan magana ta malamin ka Ibn Abdul Wahhab da ya faɗa akan annabi, ya nuna sandarsa gaba take da annabi. Me yasa? Amfanin sandarsa ya dogara ya je uzurinsa inda ya gada. Shi kuma me ya watsar da manzon Allah. Kuma aikin ku ya tabbatar da haka. Ku matse a cikin tauhidi na iskanci, kuna gaya annabi magana da kuka gada. Wai mai wannan aƙidar wanda ubangidansa yake gaya annabi wannan magana, yana nuna sandarsa ta fi annabi. Wai shine wai mutumin da zai zo ya ce wani wai Quraishu kaf Shehu Ibrahim wai yayi musu wai zagi, tare da a maganarsa daƙiƙanci na jahilcin sai fito fili. Ga ma'ana wadi'a ta bayyana, awdahu min ash-shams, ta fi rana bayyana, kowa ya gane abin da Shehu radiyallahu anhu yake ne. Amma kawai mutum kawai sai ya dikakensa sai ya zo ya ce wai gashi kawai haka kurin saboda tsabar rashin mutunci da iskanci. Yanzu dan Allah dan Annabi mu kalli wannan lafizan da suke amfani da su. Ubangidansu ba shine fa yake gaya manzo Allah wannan magana. Sandarsa ta fi annabi, yana littafan su. Albani a cikin Tahzirus Sajid Littafin Albani ne, ku je ku ga me ya faɗa akan kabarin Annabi. Ku je ku karanta ku ga me ya faɗa gurin da yake magana shirkanta zuwa kabarin Annabi ya addu'a. Ku je ku ga me ya faɗa a gurin. Me ya kira kabarin manzon Allah? Da gunki ya kirawo shi kabarin shugaba. Ku je ku gani a Taziru Sadi sun rubuta. Kowa ya gani, kuma ga lafazin nan, ga larabcin nan, in ƙarya nake ku je ku duba ku gani. Me kuka bar wa Annabi? Kuna jifansa da kalmomi a rayansa bayan yayi fatinsa, me kuka rage wa manzon Allah? Kuma wai ba wabe wai shine wai zai yi maganar wai saboda tsabar rainin hankali wai ya zo ya ce wai ana taba janabin Annabi. Da akwai wanda yake taba janabin Annabi irin ku matsiyata la'annu masu daga sanda ku ce tafi Annabi. Ku ne za ku yi maganar ku ce wai wani wai yana taba Annabi? Dan ba ku da kunya. Garin nan kowa ya san kai babba kana daga cikin mutanen da ka shahara wajen yada hadisan iyayen ma'aiki. Taɓa iyayen manzan Allah sallallahu alaihi wasallam babu wanda bai san wannan akidar ku bace. Har yau ni na kirawo baffa lokacin da yake gabatar da wannan program din akan iyayen manzan Allah, lokacin da yake, ku je ku nemi ƙasar din, lokacin da yake magana akan alkali Zariya da ya faɗi wannan magana da yake yi wa alkali Zariya raddi, na kira shi akan magana. Amma ku je ku ji yanda muke da shi. Na kawo masa magana Ibn Kasir, na kawo masa Alqur'ani, bai iya ƙaryata magana ta ba, bai ƙaryata ta Ibn Kasir din ba. Hasali sai ya kawo wata fassara wacce na tambaye shi duk magabatan duniya tun daga ɗabari har zuwa mafi ƙarancin tafsirin duniya wa ya fassara wannan ayar haka? Wallahi bai iya kawo ba ɗaya. Ƙarshe sauke ne, ƙarshe sauke ne. Mutanen da suka shahara wajen kafirta iyayen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, cewar iyayen Annabi gasu gasu gasu, wannan zagin da Wahabiyawa suka yi, wallahi tallahi na rantse muku da Allah, kaf kafiran Quraishu kaf ɗin su babu wanda yawa Annabi irinsa. Ka taba ji an ce Abu Jahil ko Abu Lahabi ko Asi ibn Wa'il ko shugaban munafikai ko wane ne Annabi yana iya da sako sun ce kai ma iyayenka yan wuta ne? Cewar babar Annabi kaza kiri-kiri nan aka sami yaro a cikin wahabiyanci yake cewa babar Annabi kafira. Haka ya faɗa, kafira. Haka ya faɗa, ya ce kafira. Haka yake maimaitawa. Aƙida ku ce babu wanda bai sani ba. Raina manzan Allah shine kuke nema ku dawo mana da magana kanmu ku ce a shi ma shehu ga abin da ya ce, to ƙarya kuke yi. Mun fito mun yi wa duniya ma'anar abin da Shehu Ibrahim yake nufi. Da haka idan za ku tafi ku je ku gano, ku je ku gano inda ba za ku je ku gano, to ku daina wannan magana. In za ku tuba ku tuba. Raina Annabi guri guri a cikin littattafan ku duk gasu nan burjik, wanda duk wanda yake duba littafin wahabiyanci kai shi ka Annabi kafira. Haka ya faɗa, kafira. Haka ya faɗa, ya ce kafira. Haka yake maimaitawa. Aƙida ku ce babu wanda bai sani ba. Raina manzan Allah shine kuke nema ku dawo mana da magana kanmu ku ce a shi ma shehu ga abin da ya ce, to ƙarya kuke yi. Mun fito mun yi wa duniya ma'anar abin da Shehu Ibrahim yake nufi. Da haka idan za ku tafi ku je ku gano, ku je ku gano inda ba za ku je ku gano, to ku daina wannan magana. In za ku tuba ku tuba. Raina Annabi guri guri a cikin littattafan ku duk gasu nan burjik, wanda duk wanda yake duba littafin wahabiyanci kai shika-shikancin wahabiyanci baya cika, shika-shikancin wahabiyanci baya cika ma sai ka raina Annabi. Idan baka gaya Annabi duk magana da kaga dama, wallahi wannan ba shika-shikancin wahabiyanci ba. Ba wanda bai sani ba wannan. Amma wai ku kuke wai ba wahabi ne zai ce wai ana taba janabin Annabi. Da akwai wanda yake taba janabin Annabi irin ka? Ka ce wa iyayensa kafirai, ka ce ma iyayensa mushrikai. Shi yasa Ibn Fakhruddin Razi ya ce zagin Annabi ne ce wa iyayensa mushrikai. Me yasa? Yace Allah ya ce innamal mushrikuna najisun. Yace mushrikai najasa ne iji Allah. Yace ta ya najasa za ta haifi Annabi? Idan har malaman hadisi malamai za su ce ka ce maballin botir din jikin Annabi yayi da tukuncin ka aka shiga, ya wanda ya ce da Annabi ya fita daga najasa. Da akwai zagin da ya kai wannan? Wannan zagin kun taɓa ruwaitowa Abu Jahil ko Abu Lahabi ko sauran kafirai kufaru Quraish sun taɓa gaya Annabi irin wannan mummunan zagin da kuke wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam? Ba wanda baya ji a garin nan. Amma saboda rashin mutunci, saboda bawabe bayi da kunya, wai shine wai zai zo ya maganar wai cewa wai an taɓa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam akan abin da ƙarya ya faɗa.
In sun isa, ai suna tuma su ɗauko maganar Shehu Ibrahim ɗin ta farko, sannan su ɗauko ta gaba, sai su haɗa, sai su yi mukarana. In sun isa su yi haka, ba za su yi ba. Don haka wannan shine kamar shawara a da zan bayar zuwa ga dukkanin Wahabiyawa. Don haka Zahabi ya faɗa muku, ya ce wal arifuna min alqaumi atlaqu hadhihi al-alfaz wa nahwiha wa aradu biha ma'ani sahiha fi anfusiha, faghalata al-ghalibuna fi fahmi ma aradu wa nasabuhum ila ilhadihim wa kufrihim. Haka Ibn al-Qayyim ya faɗa, yace arifai suna sakin irin waɗannan lafuzza waɗanda da makamanci irin wannan lafuzza, suna nufin ma'ana ingantacciya, amma a nan sai ɗubugaggu sai su ringa fahimtar mummunar fahimta a cikin maganarsu, su ringa riƙar wannan magana ta zamto musu wata hular kariya da kuma garkuwa. Saboda me? Saboda su yaƙi sufaye. To don haka Ibn al-Qayyimi ya gaya muku cewa duk mai wannan aikin to tubugagge ne kuma makakke ne. Gashi a cikin Madarijus Salikina Ibn al-Qayyim ya faɗa, yace duk masu fahimtar maganar sufaye a akasin abin da suke nufi to galidai ne, halakakku ne, batattu ne, dubugaggu ne. Haka ya faɗa a cikin wannan littafin, gashi Madarijus Saliki. Don haka muna ƙara kira, wannan shine abin da Maulan Shehu Ibrahim yake nufi, kuma shine abin da Maulana Prof Ibrahim Ahmad Maqari yayi bayani akai, duk da bai faɗaɗa bayanin ba, kawai ya ce babansa ne na ruhi, shikenan maganar. Amma sai suka ɗauki wannan magana suka juya ta, ai ya ce an haifi ɗa kafin a yi aure. Imana Annabi Isa an haife shi, amma a ina sai da Maryamu za ta aure? A aljanna. Wannan ikon Allah ne, ba zagi ba ne. Kai ne kai ka fahimci zagi. Da haka wannan shine a maganar da za mu yi a kai. Allah Ubangiji ya rufa mana asiri, Allah kuma ya ganar da waɗannan al'umma waɗanda suke so. Don wannan nasiha ce dai, ba mai da martani ba. Muna roƙon Allah subhanahu wataala ya tabbatar da mu akan hanyar tsira. Sallallahu wa barik ala sayyidina Muhammad al-Fatih al-Khatim wa ala alihi haqqa qadrihi wa miqdarihi al-azim. Subhana rabbika rabbil izzati.